Tarihin tarihin sanannu sanannu, tarihin tarihin sanannu sanannu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله السميع العليم. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai, za mu ci gaba da karatu a cikin suratul Qiyama. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah ka amfanar da mu abin da za mu karanta kuma ka ba mu lada. Albarma annabi da alƙur'ani. Bismillah malam Allah ya ce. Na'am.
كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق.
Na'am. Allah ta'ala ya ce, Kalla, wallahi tsawa gare su. Kalla iza balagat taraq, ai iza balagat nafsu arwahu at-taraqiya. Idan a yayin da rai ya kai karankaran, wata raƙotin azama baina shagaratin nahari wal atiq wa yakuna yablughu an-nafs taraqiya anil ishfa'i ala al-maut. Wani kashi ne tsakanin ƙirji da wuya, wannan ƙasusuwan guda biyu, to su ne taraqiya. A yayin da rai ya zo wannan karankarma ɗin, Allah ta'ala ya ce masu jinyar, ƙala min haula kenan, masu jinyar wannan majinyacin za su ce marra, ina mai rubutu, ina mai tofi, ina likita wane, ina mai magani, ina maganin kaza, shi ma an jika zai, ina mai magani. To a yanda su wannan majinyatan za su faɗi haka, to wazanna annahu al-firaq, shi kuma ya tabbatar ya yi yaƙinin, ai wa aiqana allazi balagat ruhu at-taraqiya annahu sa'atul firaq min ad-dunya wa min ahli wa mali wal walid. Duk wanda ran shi ya kawo karankara ma, to yayi yaƙini akan cewa fa a yau a wannan lokacin zai rabu da duniya ne da ahalinsa da dukiyarsa da iyayensa. Yau haka abin yake. Saboda haka shi ya tabbatar cewa lalle ya yaƙini annahu al-firaq, yau zai rabu da duniya, ba makawa yau zai rabu da duniya. Na'am.
والتفت الساق بالساق.
Na'am. Allah ta'ala ya ce wal tabbati saqu bisaq, makyankyamansa na dama suna bankwana da na hagu. Makyankyaman hagu suna bankwana da na hagu. Ai tabbati saq bisaq inda nuzulil maut bihi, a lokacin da wannan mutuwar za ta sauka gare shi, gaɓoɓinsu na dama suna ban kwana da na hagu, kafaɗinsu na dama suna ban kwana da kafaɗin shi na hagu, ƙwaurinsa na dama suna ban kwana da na hagu. Fama ta tirjilahu wa yabassat saqahu walam tahammalahu faqad kana jawla alaihima fannasu yajhuzun jasaduhu wal mala'ikatu yajzuna ruhahu.
A yayin da mutane suke a kan wannan gangar jikin, su kuma mala'iku suna ƙoƙarin tafiya da ransa. Yawwa, saboda haka makyankyaminsa na dama suna ban kwana da na hagu. Yawwa, saboda su ma sun tabbatar da ne, saboda su ma sun yaƙini, sun tabbatar da cewa yau fa
إلى ربك يومئذ المساق.
Na da cewa ila rabbika, zuwa Ubangijinka ne, yau ma'izin, a wannan rana, lil masaq, ai ila khaliq, ila khaliq, zuwa mahalicci ne, shine Allah. Ittasa ai Allahu ba'du kabarha min al-ajsad. Ran a yau ne za ta tafi zuwa ubangijinta bayan an raba ta da wannan jikin. Ila rabbika yawma idhin al-masaq. Na'am, yawwa.
فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى.
Na'am, Allah ta'ala ya ce ana magana ne dai akan wancan kafirin Abu Jahl. Fala saddaka, bai sadaka ba, wala salla, kuma bai salla ba, walakin, sai dai cewa shi kazzaba, ya karyata da ayoyin Alkur'ani da manzancin Annabi, wata walla, kuma ya juya baya. Ai lan yi tasaddaqa bi risala, bai gazgata manzancin Annabi, bai gazgata manzancin manzan Allah ba, wala bil Qur'an, kuma bai gazgata alqur'ani ba, wala salla li rabbihi, kuma bai kaskantar da kanshi ga ubangijinsa ba, wala amana bi qalbihi, bai yi imani da zuciyarsa ba, wala amali bi yadihi bi badanihi, bai yi aiki da gabobin jikinsa ba. Ai kazzaba bi rasuli wa bima ja'a bihi, ya karyata man da manzon Allah, kuma ya karyata abin da ya zo da shi. Wa tawalla anil iman, ya juya baya akan imani, wa da'ati, da biyayya, wal iman, da kuma imani. Sannan kuma
ثم ذهب إلى أهله يتمطى.
Na'am, sun mazhaba, sannan kuma ya juya ya tafi, ila ahlihi, zuwa iyalinsa, ‘yan uwansa, ya tamaɗa, ai ya tabaktaru wa ya hatala fi mashiyatihi iftikharan bizalika, yana mai jujjuya kafaɗu, yana mai girman kai. Ai ya tashakala wa takasala an da'iya ila alhaqi, yana mai girman kai, yana mai jijjiga kafaɗu, shi gashi ya ki gaskiya. To mai Allah ya ce akan wannan kafirin? Na'am, Allah ya ce to aula laka fa aula, cetonka a yayin da za su ɗaukar ranka. Ai wailaka wailun, cetonka ceto, kai canka kai co. Kai canka a yayin da aka zo ɗaukar ranka.
ثم أولى لك فأولى.
Na'am, sun ma'aula laka ba'aula, sannan kuma kai canka a yayin da aka sa ka wuta. Kai cansa a yayin da aka sa shi kabari, kai cansa a yayin da aka tashi shi a filin alkiyama, kai cansa a yayin da aka sa shi wuta. Allah mana tsarki. Na'am.
أيحسب الإنسان أن لن يترك سدى؟
Na'am, Allah ta'ala ya ce a yahsibul insanu, yanzu shi kafiri saboda kafircinsa Yana yin zato an yutraka akan a halicce shi a bashi sudan haka ne ya je abin da ya ga dama. Allah ya ce ba zai yi ba. Eh, kawai a halicce shi ya je abin da ya ga dama. Hamalan la yu'maru, ba masa umarni, wala yunha, kuma shi ba za a hana shi ba, wala yuhasibu, kuma ba za a mai hisaba ba, a hisabi ba, wala yu'aqibu, kuma shi ba za a mai azaba ba. To ba zai yi ba. Eh, dole ne tun da shi aka yi a bashi umarni abin da ake so ya aikata. Na'am. Dole ne a bashi wani abin da ake so a aikata, saboda bai ma san da za a yi shi ba, kuma bai san saboda me aka yi shi ba. Eh, da Allah ya ce.
ألم يك نطفة من مني يمنى.
Na'am, Allah ta'ala ce alam yaku, shin bai zamo ba ne nutfatan, wani a nutfatan, wani ɗigo na ruwa, min mani, na mani yumna, da aka jefa shi a cikin mahaifa. Ai alam yaku zalikal insan, wai wannan mutumin bai zamo ba a da fidratin min mani, wani ɗigo na mani, ya raƙu firham, wanda ake jefa shi a cikin mahaifa. Eh.
ثم كان علقة فخلق فسوى.
Na'am. Sun makana, sannan sai ya kasance alaƙatan, gudan jini, fakalaka, sai Allah ya halitta, fasawa, ya halitta abin da ya ga dama, zukuran wa inasan, mace ko namiji. Eh, da bai ma san waye shi ba, to ga ta yadda aka samar da ɗan adam, in ji Allah. Kuma har yake zaton cewa ba za a tashe shi ba.
فجعل منه الزوجين الذكر والأنثى.
Na'am, Allah ta'ala ce sai muka sanya daga wannan ɗigon na maniyi wanda ya zama gudan jini, muka sanya shi ya zamo zakarin, namiji ne, wa unsa, ko mace, wanda muka so daga ciki. Eh, na'am.
أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى؟
Na'am, Allah ta'ala ya ce alaisa zalika, yanzu wanda ya aikata wannan, alaisa bai zamo ba ne, bai zama yana da iko ba akan ya tashi kashi bayan ya riddige? Bai da ikon ya maida shi mai rai wanda ya samar da dama babu shi? Shin bai zamo zai tashi kashi bayan ya riddige ba? Allah za ka iya abin da mafi wannan Allah zai yi. Saboda haka muna roƙon Allah bar mu da imanin mu da'iman. Allah ya bar mu da imani da'iman, ya bar mu tare da masu imani. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka karɓi ibadunmu kuma ka sanya mu daga cikin bayinka da kake yantarwa a cikin wannan wata. Allah ka sa duk abin da za mu yi mu yi domin ka, alfarma annabi da Qur'ani. Ubangiji Allah ka albarkaci wannan rayuwa tamu. Ubangiji Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da malamanmu, alfarma annabi da Alqur'ani. Duka duka a nan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah, sai kuma karatu na gaba idan
Tarihin, tarihin sanannu, sanannu, tarihin, tarihin sanannu, sanannu.